Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kowa ya tashi lafiya da ƙoshin lafiya. Barkanku da sallah, kun yi sallah lafiya. Ina mai miƙa godiya ta da barka da sallah gare ku fans Nobel ɗan Jaruma Nobel. Ina godiya sosai sosai da gudunmawar da kuke bani sosai. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan yau insha Allah, insha Allah yau ne za mu kawo ƙarshen Ƙwai Cikin Ƙaya bi iznillah. Sannan abubuwan da muka ji muka amfana a cikinsu, Allah ya Ubangiji ya sa za mu yi amfani da shi. Akasin haka kuma, abubuwan da ba shi da amfani a cikin littafin nan, Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu na duniya da lahira. Allah ya ji ƙan magabatanmu, Allah ya ji ƙan dukkanin musulmai. Sannan ina godiya sosai sosai, Allah ya saka da alheri. Ku ƙara ƙara min ƙarfin gwiwa saboda kawo muku littattafai madaɗata masu daɗi da ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa insha Allahu Rabbi. Muna gama wannan littafin za mu zauna, sai bayan sallah bi iznillah za mu fara wani littafin. Kafin nan dai ba za a bar ku empty ba, za mu san yadda za a yi insha Allahu Rabbi. Kamar yadda kuka saba, ku yi ta ringa yi mana sharing ɗin shi zuwa Facebook group ɗinku na WhatsApp group ɗinku na Facebook, duk inda kuka san kuna chatting, ku tabbata kuna mana sharing ɗin shi. Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alheri.
Ƙwai Cikin Ƙaya, babi na 96, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. An sha bikin Nazifa da Ummi har ma da Zuhura da wani ɗan uwansu da yake bala'in santa. Dama abbanta ya ki bashi. Yanzu bayan lafawar komai ya dawo, a cewar sa ita yake so, kuma ba ita ta aikata abin da ya faru ba, babanta ne. A yanzu kan bashi a duniya, dukiyar da ya bari ma sun ajiye ta ita da mahaifiyarta da ƴan uwanta. An kuma sha bikin Amina da Yaya Kasim, wanda Jawad ya je yo biko har ƙasar da yake, tare da zaunar da shi ya masa nasiha mai ratsa jiki, tare da bashi shawarar ya tallafi ƴan uwansa a yanzu da mahaifiyarsa dan shine uba, ya kuma nema masa malamin addini su koma Islamiyya, musamman ma Shahuda da har yanzu hankalinta bai gama kwanciya ba dan tana masifar sanje. Lokacin da ta ga cikin Bilkisu da yadda Jawad ke ririta ta ita da cikin, ba ƙaramin shiga rudani ta sake yi ba, ta sha kuka ranar har da shiɗewa kuwa. Batul ma an sha bikinta da Dr. Bello da ya dage akan shi ba da gaske yana so babu wasa, ganin tsakani da Allah yake son ta, ta bashi dama ya kawo kuɗi aka gwangwaje. Alhaji Babba ma bisa takurawar ji suka ɗaura masa aure da mamansa Amina, da maman yara za a haɗa masa ita ta roƙa arziki akan abarta don ba isasshiyar lafiya ce da ita ba har lokacin, tana dai lallaɓawa ne bisa taimakon da kulawar da Jawad ke bata. Ƙungiyar su Bilkisu na ta ƙara haɓaka da faɗaɗa akan daƙile fyaɗe da hukunta duk wanda aka samu akan laifin, hukunci kuma mai tsananin gaske, inda manyan mutane da shugabanni su ma suka ƙara ba su goyon baya domin fata da samun damar daƙile matsalar ko don addabar da ta yi ma al'umma. Mama Ataka bayan wahalar jinya da ta sha ma kusan wata 4, ita ma Allah ya mata rasuwa. Su Mam da su Shahuda an sha kuka, komai nasu sai ya daɗa yin sanyi kuma, musamman ma ita da duk kwalisar nan yanzu babu ita, babu da babu dukiyar da ake takama da ita. A ɓangaren Raskam ta buga ta buga ta ga babu ci mai shiga tsakanin soyayyar Jawad da Bilkisu sai dai Allah. Babu kalar kulle-kulle da makircin da ba sai mabili ba a station din, sai dai babu tasiri. Daga ƙarshe ma da Jawad ya gano ta sai sa aka yi mata transfer waje mai nisa a tsakanin su. Wannan abu ya saka ta jin takaici har da kukanta kuwa. Balle ma ran da ta ji an ƙara masu Bili girma da kyaututtuka, susu cewa ta yi duk da ita ma har da ita. A ganin ta Bili bata kai ta kamo ta ba, amma ya ta iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Tana kewar Jawad ainun, dan ko ba komai idan tana ganin sa kusa da ita. A gidan iyayen gayya kuwa ai ba a cewa komai. Cikin Bilkisu da har yanzu gata nan ne dai ya fito sosai don yana cikin wata na 7. Tattali sosai take samu a wajen Jawad da duk ahalinsu ma baki ɗaya, inda aka maido mata Nabila gidan tana taya ta zama gefe, kuma tana shan soyayyarta da masoyinta Anwar.
Faruwar wannan al'amari ya sake mai da fili miskilar gaske, don ko Jawad ɗin idan bata ga dama ba sai ta yi ni bata yi masa maganar da za ta zarta 10 ba. Ta ƙara ƙwazo akan aikin ta fiye da zaton mai hasashe, musamman ma da bayan lafawar abubuwa suka samu ƙarin girma ita da duk jami'an da suka je wannan aiki a waccan rana. Saboda cikin ta dai ba ta fita operation, sai dai ta yi ayyukan cikin gida kawai daga ofis. A gefe kuma tana sake samun ƙwazo da horo a wajen mijinta, wanda a kullum cikin sake nuna mata ƙauna da soyayya mai tsanani yake. San bai sanya ga tashin hankalinta ko damuwarta balle fushinta, shi dai fatansa Allah ya sauke ta lafiya ta haifo masa little bitty kamar yadda yake faɗa a kullum. Cikin Bilkisu na da watanni 8 Jawad ya saka ta ɗaukar hutun dole, a cewarsa sai ta haihu yarsa ta yi kwari sannan. A ranar da hakan ta fara har da kukanta, amma sai yake kula ta ma yayi kamar bai ji ta ba. Sai Anwar da ke mata dariya shi da Nabila suka koma lallashinta da lallaba ta. Tana shiga watan haihuwa Umma Babba ta ce za ta maida ta can gidanta, dan ba zai yiwu a barta ta zauna nan babu babba tare da ita ba. Babu kunya Jawad ya murje idanu ya ce shi fa bai yarda ba, idan dan babba ne ya amince a samo wata tsohuwar ta zauna da ita, amma shi bai yarda matarsa ta yi nesa da shi ba gaskiya. Ranar Bili ta tasa shi gaba ta dinga kwasar dariyar mugunta don kawai ta rama abin da ya mata na saka ta ɗaukar hutu a ofis, sai ta shiya kayan ta kusan akwati huɗu na tafiya gidan Umma Babba. Aiko ya murje ido ya balbale ta da masifa kamar zai cinye ta ɗan ya jagab. Ai fa ganin yadda ya harzuke dole Umma Babba ta janye kudurinta aka samu wata dattijuwan za ta zauna da su, ga kuma Nabila da Anwar tare da su. Umma karama da babba kusan kullum sai sun je ganin ta, haka ma maman Amina. Dan cikin na shiga wata 9 sai ya ƙara girma kamar wadda za ta haifa 'yan biyu. A wannan ɗan tsakanin aka sha bikin Sa'amatul Rahaman su ma, inda Bilkisu ko sau ɗaya bata samu leƙawa ba saboda cikinta. Je ya ce idan ta haihu ta je ta yi ma Ummu, Allah ya sanya alkhairi. Bayan an yi biki an shashare, Ummu Anum da ita ma ta halarta da Anti Mahfuza suka zo nan don su gaisa da Alhaji Babba. Ran da suka cika kwana 3 gidan Alhaji Babba sai suka zo nan gidan je duba Bili, dan shi kullum yana zuwa can ya gaida su. Ita ko sai ta waya tun da bata fita sam. Ta tare su da tsantsar farin ciki, inda su kuma suke ta jin tausayinta da mata fatan sauka lafiya. Su Anwar ne da ke amsawa, ita ko tana a ƙasa don kunya. Anwar ya kumbura fuska yana kallon Ummu Anum da ke ta mammatsa ma Bili hannuwanta da ya kumbura. Ummu Anum, gaskiya ni ma fa a min aure. So kuke sai Little ta zo duniya ta ga abban ta tuzuru? Dariya duk suka sanya 'yan falon bandaje da ke zaune gefen Ummu Anum yana latsa wayarsa. Yanda ya dai dan dago ya kalli Anwar ɗin ya zuba masa harara ya ɗauke kansa. Sai da suka gama dariyarsa sannan ya sake kallon sa fuska babu wasa, kai baka da kunya ko? A'a yayan mu, ni fa wallahi gaskiya na faɗa. Yanzu dan Allah Little za ta ji daɗi ne idan aka haifo ta ta iske ni babu aure? Ita dai ai na san tana son iske kawunta a dattijin sa ko? Kai kawai je ya girgiza ya sake ɗauke kansa, dan in dai shakiyanci ne aka zo wajen Anwar kowa ya shafa ma kansa lafiya. Duk masifar sa kure sai yake shi ma har ya gaza cewa komai. Ummu Anum da ita ma ke dariya yanzu ta ce, to ni miye nawa? Ai ga mai maka auren nan a gaban ka. Ta yi maganar tana nuna je tasowa ya tsugunna a gaban je din yana wani maraice fuska. Yayin mu, dan Allah ka aurar da ni kar a haifi Little ina a ƙasa. Yin maganar cikin harshen Nasara da haɗawa da 'yar Hausar da ya fara koya wajen Nabila. Kunnensa je ya kama ya murɗe da ƙarfi, aiko a take ya hau roƙo da ban haƙuri. Sibili kuma na masa dariya. Cak ta tsaya daga dariyar tata jin bayan ta ya riƙe. Ta shiga ya mutsa fuska tana son fuskewa amma hakan ya gagara. Kamar wasa sai ga karamar magana ta zama babba, don kuwa kafin wani dogon lokaci naƙuda ta shiga dangadan. Dama a gaba ɗaya kwanakin nan naƙudar tsaye take yi. Cike da rikicewa je ya sungume ta daga ita har cikin sai mota. Anwar ya ja su sai asibiti. Bayan awa 5 bayan gurmurzu da wahalar da Fili ta sha a ɗakin haihuwa da sun kuto ɗiyarta mai kama da ubanta sak, dan yarinya fa tun bata gama hucewa ba kamar nan jagwata baro-baro a fuskarta. Sai dai kalar fatar ta ta zo da ɗan duhu saɓanin yadda ake haihuwar jarirai farare tas. Ai murna wajen wannan ahali ba a magana. A take ce ya tauna dabino ya zuba mata a baki tare da mika ma Anwar ya mata huɗu ba da suna Bilkisu mai gadon zinari. Alƙawarin Allah ya cika, Jawad Abdulaziz Yusuf ya zama ɗan Bilkisu, mijin Bilkisu, baban Bilkisu, saura kakan Bilkisu. A ranar aka sallama mai jego da jinjirinta don suna cikin koshin lafiya. Bakin je ya kasa rufuwa ya murje idanu sai kulawa yake ba matarsa da 'yarsa a gaban kowa. Washe gari 'yan barka suka fara barkowa ta ko ina, ciki kuwa har da Shahuda da ta yi ta kuka don damuwa yayin da take jin zafi da tsanar Bili har cikin ranta. Shiryar wani ba sai Allah ya so, ba shi yiwuwa lokacin da mu muka so. Yaya Kasim ma ya kawo 'yar Aminatinsa Haka ma matan su Jabir da su Ummi da abokan aikinsu har ma da ƙawayen makaranta. Bili kam ta yi goshi, kaga 'yar gatan dangi. Baba Ƙaura ma da ya koma daji abinsa tuni sai gashi ya zo don ya ce ya fi son zaman can. Alkairan da manyan ƙasa suka yi masa da su Jawad duk tattarawa ya ba da gidan marayu. A cewarsa sun fi shi buƙata, sai dai ya riƙe waya suna gaisawa da abokan arziki irin su je. Ta nan ma ya sanar masa da haihuwar ana yin ta. Su Ummu Anan ba su koma ba har sai da aka yi suna, inda kowa dai ya san sunan jinjira Bilkisu. Su Firdausu duk sun zo sun taka rawar gani, haka ma abokansu su Abbati na ƙauyen su, inda ɗimbin jama'a suka yi masa alkhairi da dama wanda shi wasu ma bai san su ba. Amaryar jego ta sha gayu har ta gaji, ko ni dai ta gama burge ni a rado, balle kuma uban gayya je an sha hotuna inda ne ta hango fans cikin 'yan taron suna. An sha hidimar suna, kowa ya gaji, wasu ma har sun yi barci. Da kyar na iya miƙa na shiga bayi don na samu na watsa ruwan da Anum ta haɗa min, ita kuma na bar ta tare da Little B. Ban wani jima ba da dai na samu jikin ya saki na fito. Tsaye ne a ƙofar bayin ina kallon wanda ban yi zaton gani ba. Shi ma juyowa yana kallo na, fuskar sa ɗauke da murmushin nan nasa mai tsada da sai ya ga dama yake yin sa. Bi ƙara so mana. Murmushi na yi na ci gaba da takawa a hankali zuwa gare su. Hannuna da ke da damshin ruwa ya kama ya zaunar da ni gefensa, na ɗan sauke ajiyar zuciya ina kwantar da kaina gefen kafaɗarsa. Sweet love, baka yi barci ba daman? Fuskar ta ya shafa yana sake runguma wani jikinsa sosai. Na kasa barcin nima. Idanuwa na ɗaga da sauri ina kallon sa, me yasa hakan dai? Saboda min kal ɗina mana. Na ɗan lumshe idanuna na sake buɗewa a kansa. Cikin sake sanyayyen murya na ce, menene shi? Nuna ni yayi tare da yarsa yana murmushi, ne yar dariya da komawa jikinsa na kwanta ina shafa kan baby B da ke ta barcinta hankali kwance, dan ta sha wanka ne wajen inna tsohuwa yanzu babu jimawa. Wai kin san me ya faru? Kaina na girgiza masa ina ci gaba da shafa mata kai. Ummuna ta fa dage tare za ku tafi, ni fa gaskiya gaskiya. Kallonsa na sake yi da sauri cikin ɗan zaro ido, sai ya fasa faɗa ya ɓata fuska kuma. Ƙyalƙyalewa ne da dariya da sumbatar kumatunsa ina faɗin bas na Mima. Ya rankwashe kaina yana harara ta, o haka ma zaki ce ko? To na ma fasa, babu inda zaki, gara ki zauna nan da wata biyun ki sake ɗaukar wani cikin. Idanu na zaro ina buga ƙirji, dan Allah rufa min asiri sweet love, daina min wannan fatar kaji. Dariya sosai ya sanya ya kwantar da Little B tare da jawo ni jikinsa muka faɗa saman gadon yayi min rumfa da jikinsa. Kallon juna muke cike da shuƙi babu mai ko kiftawa, sai da na ji bakinsa cikin nawa na dawo hayyacina da sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Son turinsa nake amma ya ki ba da damar hakan, na rinka dukan bayansa amma bai bar ni ba sai da ya san ransa sannan ya sake ni ya miƙe yana dariya da mun gwalo. Dama abin da ya kawo ka kenan ai na faɗa. Ina ɓata fuska kamar zan yi kuka. Gwalo ya min daidai zai fita ya ce ina ji ɗin. Fariya sosai na yi ina girgiza kai, na jawo ɗiyata na rungume ina sumbatar ta da jin kamar na haɗiye ta na huta don ɗimbin son da nake mata. Bayan wasu shekaru, yara ne kusan uku ke ta wasan basketball a madaidaicin filin wasa da ke a cikin wani ƙaton gida mai ɓangarori kusan huɗu. Ina tsaye a wajen kusan mintuna 4 sai ga mata da miji sun fito daga ɗayan ɓangaren na gidan. Ba kowa ba ne face Anwar da Nabila, su ma suna sanye ga JC. Ihu yaran suka fara. Biyu na kiran abba abba abba, biyu na kiran mamma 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 cikin ɗaga hannu irin na jinjina da ɗakin dokin isowar abokin wasa. Anwar ya ja yar tim ɗinsa da Tilbi da ƙananta na biyu Abdulaziz suna kiransa Awaf. Nabila kuma ta ja nata yan tim, kanwar da Tilbi mai bi mata Maryam suna kiranta Kairiya, sai yaron su Anwar ɗin mai sunan Jawad suna kiransa Khalifa. Wasansu suka fara cike da nishaɗi, ba su fa mintuna 30 da farawa ba suka ji hon. Mai gadi da ke kallon su daga kita ya saurin zuwa ya buɗe. Farar mota ta shigo gidan wadda Bili ke mazaunin direba cikin kayan aiki. Je na gefen ta shi ma sanye da suit na ta faman danne danne a laptop. Da gudu yaran suka nufi motar suna faɗan abbi mima oyoyo. Bili da ke murmushi ta kalli je, shi ma ya kalle ta kafin su mai da idanuwansu ga yaran nasa da ke tunkaro su. Awab da Kairiya suka nufi sashin da Bili take suka buɗe mata, da Tulbi da Khalifa kuma je suka buɗe mawa a tare suka fito fuskar su ɗauke da murmushi. Je ya daga Khalifa tare da sumbatar kumatunsa, shi ma yaron ya sumbaci je din yana dariya da faɗin Abi I love you. I love you too second Jawad sai faɗa Lakace masa hanci kafin ya duka ya sumbaci Little B 'yar kimanin shekaru 10 ita ma. Little B ɗina fuskar ta bashe da murmushi sak irin na Bili ta ce, "Sweet Abi na, I love you." Ta yi maganar da sumbatar hannunsa ita ma. Ta matsa jikinsa ya rungume ta ta gefen hannun damarsa, na hagun kuma yana ɗauke da Khalifa. A can ma dai Awwab da Kairiya suna maƙale da Bili sai da suka gama ɗaukin ganin ta sannan suka dawo wajen Abi ya sumbace su suma a kumatu kamar yadda ya masu Khalifa kafin su Anwar su karasu suna musu barka da dawowa. Cikin tsokana Bili ta ce, "Iyayen da ba sa girma da shiriritar 'ya'yansu." Dariya Anwar da Nabila suka yi. Je da ke murmushi shi ma ya ce, "Karki ja mana yanda muka dawo a gajiyan nan, yanzu su tura mana ciwon kai su da 'ya'yansu. Zo mu gudu mu je mu huta mu ran princess." Cikin dariya Anwar ya ce, "Idan ma kun gudu bin ku za mu yi, dan yau a falon ka aka haɗa dinner." Idanu je ya zaro sosai sai kuma ya ɓata fuska yana kallon Bili cike da langaba kai. "Mima kina jifa, ni dai Allah ban yarda ba, hutawa zan yi." Kafin Bili ta bada amsa yaran suka shiga ihu da tsalle suna faɗin su ma ba su yarda ba, a falon Abba za su yi dinner yau. Kwafa je yana kallon Nabila, "Auta, ke ce kika haɗa min wannan aikin ko? Maganar gaskiya a yi hutu na tarkata ku ku tafi Saudiya wajen ummu na, mu ma mu dan huce gajiya da matata a gidan ga. A waje dambe da barayi, a gida dambe da iyayen yara da yaransu." Sosai Nabila da Anwar ke dariya. Nabila ta ce, "Allah babu ruwa na, abban little ne. Kai ko je ya faɗa yana kama kunnensa. "Allah da zafi yayanmu," Anwar ya faɗa cikin cewa yana riƙe hannun ji. Yaran su ma duk sai suka maraice suna faɗin, "Sauri abbi, abban mu yana jin zafi sosai." Dariya Bili take yi. Je da ke murmushi ma ya saki kunnen Anwar ya kama hannun matarsa suka shige dan an fara kiran sallar magariba. Kayan siyarin suka kwasa daga mota tare da tsarabar da aka yi musu suka bi bayan su Anwar da Nabila ma suka nufi ɓangaren su don su watsa ruwa su fito. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin, mun gode ma Ubangijin al'arshin da ya ba mu ikon kammala wannan littafi da ya ja mu dogon zango. Kuskuren da muka tafka a cikinsa Allah ya yafe mana, abinda muka yi daidai Allah ya haɗa mu aladan da ku masoya da muka yi tafiyar tare. Mun gode, mun gode, mun gode sosai. Allah ya sake sa damu da wani sabon littafin mai faɗakarwa da ilmantarwa haɗi da nishaɗantarwa kamar su na je.